Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na auri mijin Khadija. Babu namijin da ya min kamar Kamal. Wata matashiyar budurwa yarinya mai kimanin shekara 25, doguwa ce, wankan tarwaɗar black ɗinta har wani sheƙi yake da walwali. Fuskar ta round ce mai ɗauke da ƙananan idanuwa kamar an na ɗan China. Tana da gajeren hanci. Bakinta ƙato, gashin giranta a shikurkule yake. Ga ƙaton goshi. Za ku gane kanta babu yalwar gashi saboda rashin wadataccen gashin da yake kwanciya a gaban goshin mace. Kallo ɗaya za ka mata ka gane ciko ta yi daga ƙasa ko babu wani shape. Tana sanye da wata tsadaddiyar abaya milk color da ya sha ado da baƙaƙen duwatsu. Kanta yana yake da milk ɗin gyale. Tsaye take tana riƙe da ƙugu. Haba Maryam, kina hauka ne? Kina ko cikin hayyacinki? In shaye-shaye kike, ki fara gaggauta bari. Bayan kin ci nasarar jawo ra'ayin Kamal gare ki kuma ki ce sai kin aure shi? Kin ma Khadija halacci kuwa? Haka amintaka ta ce, Maryam, ki ji tsoron Allah. In yau Khadija ta ji abin da kike shirin aikatawa, ya za ta? Bata ƙarasa ba ta dakatar da ita ta ce, dakata Zainab. Wacce aka kira Maryam ta faɗa cikin tsawa, bin wacce ta kira da Zainab da wani malalacin kallo sai kafin ta ci gaba da faɗin, Zainab, ban taɓa sa abu nema sannan rasa ba. Tun ran da na ga Kamal an kawo shi ɗakin Khadija a matsayin mijinta ango ta, na ji na kwaɗaici da shi, ina sha'awarsa, ina so in ji shi a cikin fuzina, ina so in ji ɗumin ruwan jikinsa a jikina. Sannan nawa ban taɓa sa Kamal ya fara kula ni ba. Kin san wulaƙancin da na fuskanta, duk mazan da nake bi babu wadda na ji hurarsa ta min kuma ta cika ni famfam, ta min daidai da ramin gindina kamar ta Kamal. Don haka in zan yi yawo tsirara, wallahi sai na auri Kamal. Taɓa baki Zainab ta yi kafin ta sauke sansayin aziyar zuciya, don wani lokacin lamarin Maryam har ba ta tsoro yake. Ta ja tsaki ta ɗau jaka da ke kan kujera ta fita daga lecture hall ɗin. Maryam da ido ta bi ta tana tausayin Khadija in Maryam ta shiga gidanta, don Maryam ‘yar kunama ce. Kamal, sam ban san mai na maka ba, baka hira da ni, baka cin abinci na, baka bani kulawa, baka bani hakkin aure na. Kamar ba auren soyayya muka yi ba. Cikin sanyayyen murya take magana mai cike da tarin damuwa. Ta ƙarasa magana da sigar tambaya. Dogon tsaki ya ja lokacin da yake sa hularsa a kai, yana sanye da lallausan yadi fari mai ɗigon fari mai ɗigon baƙi. Dogo kakkaura, ƙirjin shi faffaɗa, gashin kansa wacce yake lub yayin da manyan idanuwan suka ƙara ƙawata kyawun shi. Bakin shi ɗan daidai yayin da yake da tarin ƙasumba da ta yi masa matuƙar kyau. Ficewa ya yi daga bedroom ɗin bayan ya ɗauki key ɗin motar shi. Da ido ta bi shi ba tare da ta yi magana ba, ta san ma kawai ɓata bakinta ta yi don ta san ba za ta samu amsa daga gare shi ba. Miƙewa ta ta zauna a bakin gado. A lokacin na samu daman ƙare mata kallo. Fara ce mai matsakaicin tsayi, tana da dogon fuska mai ɗauke da sexy idanunta. Hancinta da dogo ne, bakinta ɗan cikuli da shi, duk yadda ta motsa baki sai dimple ɗinta ya lotsa. Ƙirjinta cike yake da manyan nonuwa irin na Fulani, a tsaye suke, ba su da mugun girma. Tana da faffaɗan hips, mazaunanta masu matuƙar tudu, kanta akwai gashi kamar Indiya, gashin idonta masu tsayi kamar ta yi ƙari, giranta a cike suke, komai ya ji a jikinta. Ko mace ta kalle ta sai ta ce masha Allah, balle namiji. Dukkan Kamal Khadija ta fi shi. Girgije kai kawai ta ciza leɓenta tare da rafa tagumi. Baby, ina holiday, ina shan shisha, ka zo ka same ni. Cikin yanga da kwarkwasa take magana. Tana gama bata jira me zai ce ba ta datse kiran wayar, ta ci gaba da zuƙan shisha hankalinta kwance. Kamal ko da sauri ya ja motar shi ya canja hanya zuwa wajen Maryam, duk da kiran mahaifiyar shi da ya je, amma kiran Maryam ya sa duk ya susuce, ya ji kiranta ya fi na mahaifiyar shi muhimmanci. A bakin gate ya tsaya ya kira ta, sai da wayarta ta kusa tsinkewa cike da yauƙi da kauɗi ta ɗaga ta ce, "5 minutes." Tana gama faɗa ta datse kafin ya yi magana. Kafin ta fito sai da ta ɗauki wani turaren kwalba daga cikin jakanta ta dangwalo ta goga a goshinta, shafa wata fauda ta yi kafin ta ɗaura kallabi. Ta ɗauki handbag ɗinta ta fice. Tun da ya hango ta jikinsa na rawa ya fita ya buɗe mata ƙofar. Ta taho tana wani yauƙi ta shige ta ƙame a mazaunin mai zaman banza. Shiga ya Yaba motar ki suka fara tafiya a kaikaice. Ya dube ta ya ce, "Hajiya, ina muka yi?" Murmushi ta ɗanyi kafin ta ce, 17 Hotel. Ka san na sha abubuwa, na tara ruwa sosai a marata. Cikin wani irin murya take magana mai kashe jikin masoyi. Ai dandanan ya ja akalarsa suka tafi. Kai da kawa Khadija take a tsakiyar falo, hankalinta ya ƙi kwanciya tun da ya fita bai dawo ba. Lokaci-lokaci takan kai dubanta kan agogon da ke manne a bangon ɗaki. 2:30 na dare ji ta yi gabanta ya ƙara yankewa ya faɗi. Na Kamal ya tafi, ta tambaye kanta a zahiri gashi sai kiran numban shi take ba ɗagawa. Zama ta yi da bas akan kushin, kanta gabaki ɗaya ya cushe. Ta rasa tunanin za ta yi, wa za ta kira, ta ma kira ta ce me. Kamar tun da suka shiga hotel abu ɗaya suke, suna manne da juna, suna jiyar da junansu daɗi cewar su. Wayar shi a silence Maryam ta saka ta kifa ta, shi yasa duk wani kiran da zai shigo san ba zai gani ba, balle har yayi har hankalin shi ya ɗauke. Abubuwan take mai yasa ya manta da komai da kowa da yake da ya aje wata mace a gidansa. To, ta taɓarza kenan. To yaya za ta kaya? Ku biyo ni a cikin labarin, kaɗan daga cikin labarin Maryam 'yar Kunama kenan, littafin da za mu rinƙa kawo muku insha Allahu da ƙarfe 8 na dare. Mallakin Mrs. Basakwace. Zan yi amfani da wannan dama in gode ma mamallakiyar wannan littafin, wato Mrs. Basakwace, wato Cat Lover. Mrs. Basakwace, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara basira, Allah ya bar zumunci. Na gode matuƙa. To sai kun ji mu a cikin ci gaban labarin, wato idan mun kawo muku ci gaban shi babi na biyu. Da fatan zai nishaɗantar da ku kuma zai gabatar da ku. Idan littafin ya muku, muna buƙatar comment domin mu san cewa littafin ya muku, saboda mu ci gaba da kawo muku. Idan bai muku ba kuma za mu iya kawo wani, sai ku zaɓi wanda ya muku a cikin shi. Mun gode sosai da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.